ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 428 a karatun Bulugul Marami da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna ƙarshen Kitabul Aimani wan Nuzur, kuma za mu karanta hadisi na 19 zuwa ƙarshen babin insha Allah, hadisi na 24. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na uku game da ƙa'idodin bakance. Bayani na uku game da ƙa'idodin bakance. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo hadisin nan daga Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Ƙala, Abdullah ibn Abbas ya ce, istafta Sa'ad ibn Ubadata radiyallahu anhu Rasulallah. Akwai wani babban sahabi a garin Madina, yana daga cikin manyan mutanen garin Madina, ana kiransa Sa'ad bin Ubada. Ya yi tambaya ga manzon Allah, shine istafta, ya nemi fatawa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da ya yi fi nazarin, game da wani bakance ne, kana ala ummihi, wanda ya kasance akan mahaifiyarsa. Wato Sa'ad bin Ubada yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa ta yi wani bakance, tuwufiyat, kuma ita mahaifiyar tasa ta rasu, qabla an taqdiyahu, kafin ta biya wannan bakance da ta yi, ya zama ta rasu. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi amsa, iqdihi anha, ka biya shi a madadinta, wato ka biya wannan bakancen a madadin mahaifiyarka. Wannan ita ce amsar manzon Allah gare shi. To shi yasa idan mutum yayi bakance yana buƙatar ya sa shi a cikin wasiya, dan ba mamaki mutuwa ta zo mar farar ɗaya, ya zamanto ya tafi da bashin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce muttafaqun alai, wannan hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun ittifaki wajen riwayarsa. Yana Sahihul Bukhari, Babu ma yustahabbu liman yutawaffa faja'atan an yatasaddaqu anhu wa qada'i an-nuzur anil mayyit. Shine hadisi na 2761. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma anna Sa'ad ibn Ubadah radiyallahu anhu istafta Rasulullah فقال إن أمي ماتت وعليها نذر فقال اقضه عنها. حديث ينا صحيح مسلم، باب الأمر بقضاء النذر، حديثنا 1638، إلا بمبنشي كوي فاء ne faqdihi anha. Lokacin da yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa ta mutu, akwai wani bakance da ta yi ma Allah alkawari bata cika ba. To sai manzo Allah ya ce sai kai ka cika mata, shine faqdihi anha. Hadisin yana Sahihu Muslim. Kuma sannan akwai, don wannan hadisin ya zo da riwayoyi da yawa, hadisin Sa'ad bin Ubada. Misali, akwai riwayar da ta zo a Sahihul Bukhari, wannan kuma a wani babi, babu man mata wa alaihi sawmun, hadisi na 1953, yana Sahihu Muslim, babu qada'i siyami anil mayyit, hadisin 1148. Abdullah bin Abbas ya ce, wannan wata riwaya ta biyu kenan, duk dai hadisin Abdullah bin Abbas. Ja'a rajulun ila annabi, wani mutum ya zo ga Annabi. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha sawmu shahrin. Mahaifiyata ta rasu ana binta bashin azumin wata ɗaya. Kaga a wannan hadisin Sa'ad bin Abdullah bin Abbas bai ce Sa'ad bin Ubada ba ne, ya ce wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa ta rasu ana binta azumin wata guda. Afa aqdihi anha, ko shin zan iya biyan waɗannan kwanakin azumi a madadinta? Sai Annabi ya ce na'am. Fadainullahi ahaqqu an yuqba, ai bashin Allah ya fi cancantar a biya fiye da bashin ɗan adam. To kaga nan ya kawo labarin, illa dai kawai bai ce wannan bashin na azumi akan bakance ne ko ba akan bakance ba ne. Domin wannan hadisin muka karanta na Abdullahi bin Abbas ya fito a fili, ya ce azumin, ya ce ana bin mahaifiyarsa bashi na bakance bata biya ba, amma kaga bai ce azumi ne ko ba azumi ba ne. Amma a wannan riwayar fa Abdullahi bin Abbas ya ce ana bin mahaifiyar azumin wata guda. To sai Annabi ya kira wannan azumi da suna bashin Allah. To kuma har yanzu a Sahihul Bukhari akwai riwaya ta uku na hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce, ja'at imra'atun ila Rasulillah, wata mace ta zo ga manzon Allah. Faƙala, sai ta ce, ya Rasulallah, inna ummiya matat wa alaiha sawmu nadhirin. Mahaifiyata ta mutu amma ana binta bashin azumi na bakance. Afa asumu anha, ko shin zan yi azumin nan a madadinta? Qala, sai manzon Allah ya ce, ara'aita law kana ala ummika daynun. Yace manzon Allah ya ce, baka gani inda a ce ana biyan bin mahaifiyarka bashi na kuɗi, fa taqdihi, ka biya wannan kuɗin, a kana yu'addi zalika anha, shin wannan wato zai isar mata ita wannan mahaifiyar taka? Idan ka biya wa mahaifiyarka bashi na kuɗi, shin wannan yana wadatarwa? Ƙala, sai matan ta ce na'am, ƙwarai. To sai Annabi ya ce, fasumi an ummi, ki je ki azumin a madadin mahaifiyarki. Kaga a nan wannan matar da ta zo tana tambaya ga manzon Allah azumin na bakance ne, kuma duk hadisin Abdullahi bin Abbas ne. To sannan akwai riwayar da take cewa Akwai riwayar da ita matan take cewa afayujzi'u anha an a'tiqa anha, shin idan na yanta baiwa a madadin mahaifiyata zai isar mata? Kala sai manzon Allah ya ce a'tiq an ummiki, ki yantar da baiwa a madadin mahaifiyarki. Waɗannan riwayoyin haka suka zo daga Abdullah bin Abbas daban-daban, suna magana akan cewar idan mamaci ya rasu ana bin shi azumi, to za a biya masa wannan azumin. Amma galibin riwayoyin sun taho da bayani cewa ba azumin Ramadan ba ne, azumin na bakance ne. Idan ka duba za ka ga riwaya ta zo kamar yana haɗawa da azumi na Ramadan, alhali zahiri hadisin bai bayyana shi ba. Saboda haka yasa aka samu sabanin fahimta game da shin ana biya wa mamaci azumin Ramadan ko a'a. Amma ittifaqan ana biya wa mamaci azumi na bakance, saboda waɗannan hadisan da yawa sun taho da bayanin zahiri wannan alkawari ne waɗanda mamatan suka yi ma Allah na azumi ba su cika ba. Kaga wannan shine bakance. Zaka gani a Fathul Bari a mujallar na 5 shafi 390. Abubuwa guda biyu ne game da wannan hadisi na Abdullah bin Abbas muhimmai. Na ɗaya, wannan yana nuna mana cewar sadaka tana isa ga mamaci. Waɗannan hadisai suna daga cikin hujjoji da ake tabbatar da idan ka yi wa iyayenka sadaka, sadakan tana isa gare su. Kuma daga cikin dalilan da aka samu waɗanda ke ƙarfafa wannan, akwai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Inna rajulan atan nabiy sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ga annabi, ita ma Aisha bata bayyana sunan ba. Wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce, ya rasulullah, inna ummiya iftulitat, mahaifiyata ta yi mutuwan farar ɗaya, shine iftulitat nafsuha, iftulitat nafsuha, wato ta yi mutuwan farar ɗaya. Lokaci guda mutum ya rasu babu jinya, kwatsam, matat fuja'a. Wannan shine abin da mutumin yake faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga fassaran littafin an-nihayat fi garib al-hadith a juz'i na 3 shafi na 467. Ya rasulullah, inna ummiya iftulitat nafsaha, ya rasulullah, mahaifiyata ta rasa ranta kwatsam, ta yi mutuwar kwatsam. Wannan mutum yake tambayan annabi sallallahu alaihi wasallam, walam Tusi walam abin nan, ya ce inna rajulan ata nabi sallallahu alaihi wasallam. Anan Aisha tana magana game da mutum, kuma akwai riwayar da ta zo wanda ke nuna cewa mace ce ake tambaya game da ita, wanda shine mutum yake tambaya akai. Walam Tusi, ita mahaifiyar bata bar wasiya ba, mahaifiyar ta mutu mutuwar kwatsam, bata bar wasiya ba. Wa azunnuha, azatona, law takallamat tasaddaqat, da ta samu damar yin magana da ta bar wasiyan a mata sadaka. Afalaha ajrun in tasaddaqtu anha, ko za ta samu lada idan ni na yi sadakan a madadinta? Qala, sai annabi ya ce na'am, ƙwarai. Wannan hadisin shi ma dai har yanzu ana alakanta shi ga Sa'ad bin Ubada, illa dai kamar yadda Abdullah bin Abbas bai kira sunan Sa'ad bin Ubada waɗancan riwayoyin ba, haka ita ma Aisha, Allah ya kara mata yarda. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ma yustahabbu liman tuwfiya fuja'atan an yatasaddaqu anhu, da kuma Sahihu Muslim, babu wusuli thawabi sadaqa anil mayyit ilayhi. Musamman yayi babi akan ladar sadaka tana isa ga mamaci. Idan kai sadaka, to babu shakka wannan sadakan ladan tana isa ga mamaci, tunda kai tsaye annabi ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Kaga annabi ya tabbatar kenan. Sannan na biyu, akwai hadisin Abu Huraira.
Anna rajulan qala, wani mutum ne ya ce, qala lin nabi, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, inna abi mata, babana ya rasu, wa taraka malan walam yusi, ya mutu ya bar dukiya amma ko bai bar wasiya ba. Kaga nan ma Abu Hurairah yake magana, wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah babansa maimakon mahaifiya a waɗancan riwayoyin. Babansa ya rasu kuma ya bar dukiya amma bai bar wasiya ba. Fahal yukaffiru anhu an atasaddaqa anhu, ko Allah zai gafarta mishi idan na yi sadaka a madadin shi? Qala, sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Wannan ma ya nuna cewar Allah yana gafarta wa iyaye a dalilin sadakan ‘ya'yansu. Idan ka yi wa mahaifinka sadaka a dalilinsa, Allah sai ya gafarta ma mahaifinka. Shi yasa yake cewa fa hal yukaffiru anhu, ba ma ladan sadaka yake magana ba. Shin Allah zai gafarta wa babana idan ni na yi mai sadaka? To nan ne ake samun kuskure, zaka ga mutane wani Allah ya bashi dukiya sosai kuma bai gabatar ma kansa aikin alkhairi ba. Don wanda ya samu dukiya kamata ya ce ya ajiye waƙafi ko wani abu wanda koda bayan ya mutu zai riƙa samun lada. Ga dukiyar bai yi waƙafi ba, sannan kuma bai bar wasiya ba. To irin wannan ya kamata yaran su taimaka su yi mar sadaka, sadaqatul jariya. Ai shine abin da mutum yake tambayar manzon Allah. Baban nashi mai hali ne ya mutu, bai yi wani abin kirki ma kansa ba, kuma bai bar wasiya ba. Shine ya ce to shi idan da zai yi sadaka a madadin baban, shin Allah zai iya gafarta wa mahaifin? Manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu usuli sawabi sadaka anil mayyit ilai, hadisi na 630. To akwai riwaya da ta zo karara wanda Sa'ad Abdullah bin Abbas yake tabbatar da Sa'ad bin Ubada ne. Inna Sa'ad bin Ubada ta akha bani Sa'ida. Anan Abdullah bin Abbas ya bayyana karara Sa'ad bin Ubada wanda yana kabilar Banu Sa'ida, tuwfiyat ummuhu, mahaifiyarsa ta rasu, wa huwa ga'ibun anha, baya nan yayi tafiya. Fa atan nabiy, da ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya rasulullah, inna ummi tuwfiyat wa ana ga'ibun anha, mahaifiyata ta rasu bana nan na yi tafiya. Fa hal yanfa'uha shay'un in tasaddaqtu anha, shin wani abu zai amfane ta in na yi sadaka a madadinta? Qala, sai annabi ya ce na'am. Qala, sai ya ce fa inni ushhiduka, to ina kafa ka shaida ya rasulullah, anna ha'iti al-mikhraf sadaqatun alaiha. Na ba da sadakar gonata da ake kira al-mikhraf, na ba da sadakanta gaba ɗaya a madadin mahaifiyata. Kaga a nan Abdullah bin Abbas ya ba mu labari kashi biyu game da Sa'ad bin Ubada kenan. Wannan hadisin da ya zo na farko wanda shine ya kawo shi a Bulugul Maram, shi wannan hadisin yana magana game da mahaifiyar ta rasu ana binta bashin azumi, ko yana iya biya a madadinta? Manzon Allah ya ce ƙwarai. Na biyu fa yake gaya ma annabi mahaifiyarsa ta rasu baya nan, baya nan wato yayi tafiya. Yana gani kamar inda yana kusa da ita a lokacin da ta rasu ba mamaki ta bar wasiya, wato yana cewa baya nan, to shin yana iya sadaka a madadinta? Kaga tambayoyi guda biyu kenan Sa'ad bin Ubada ya gabatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bayanin malaman hadisi kamar Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 5 shafi na 386, ya ce ai zaka ga abubuwa guda biyu ne wanda Abdullah bin Abbas yake ba da labari game da Sa'ad bin Ubada. Na ɗaya game da azumin da mahaifiyarsa ake binta.
Kuma akwai riwayoyin da Abdullahi bin Abbas ya fassara wannan azumin ba na Ramadan ba ne, kamar yadda na karanta, azumi ne na bakance. Tambaya ta biyu fa yana yi ne game da sadaka a madadin mahaifiyarsa. Kuma wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Kaga abu na farko yana tabbatar mana idan mutum ya yi sadaka ga mahaifansa, iyaye, babu shakka ladan tana isa gare su. Sannan kuma a dalilin wannan sadakar Allah yana gafarta ma iyayen. Kaga yana daga cikin hanyoyi waɗanda iyaye suke samun gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Gashi dai sun mutu, ba wai sadakar kaɗai ladan take isa gare su ba, a dalilin abin da 'ya'yan suke yi Allah yana gafarta musu. Addu'ar da kake yi a dalilin ta Allah ya gafarta masa, sannan kuma a dalilin sadakar da kake ma Allah yana gafarta mishi. To sai abu na biyu da hadisi yake mana, yake karantar da mu, wato shine biyan bashi a madadin mamaci. Biyan bashi a madadin mamaci. Kaga wannan ya nuna cewar ana biyan bashi wanda ake bin mamaci kuma yana wadatarwa. Wanda shi ma akwai dalilai da aka samu a ƙari ga waɗannan hadisan da muka karanta. A shi yasa Sa'ad bin Ubada yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin zai biya wa mahaifiyarsa azumin bakance? Manzo Allah ya ce kware kuwa. To amma abin da malaman sunna duk sun yarda, malaman sunna sun yarda cewa ana biyan bashi na mamaci. Misali ta sashin dukiya, ta sashin azumin bakance, wannan ba shakka ittifaƙan. Amma inda damuwa take shine ta gefen azumin Ramadan. Don duk waɗannan hadisan babu wani hadisi da ya fito ƙarara wanda yake nuna cewar za a biya wa mamaci azumin Ramadan. Kaga wannan ya shafi alkafaratu wan nuzur. Kan misali, mutumin da ya rasu ana bin shi azumin kafara, da wanda ya mutu ana bin shi azumin bakance, wanda kaga duk waɗannan basussuka ne, to mutum yana iya biya wa mahaifinsa a madadin haka. Akwai daga cikin dalilai da aka samu hadisin Abdullah bin Abbas har yanzu, wanda bai kawo shi a Bulugul Marami ba. Abdullah bin Abbas ya ce, rakibat imra'atun al-bahra, wata mata ta yi tafiya, tafiyar kuwa akan teku. Fa nadarat an tasuma shahran, ba mamaki jirgin ya yi yunkurin kifewa da su, sun samu matsala tafiyar da suke a cikin tekun. Saboda haka sai ta yi alkawari ma Allah, in dai Allah ya tserar da ita, to za ta yi azumin wata ɗaya. Famatat qabla an tasu, kaga ana binta bashin azumin wata guda domin Allah ya tserar da su daga wannan tafiyar, ta dawo gida lafiya. To amma sai ta mutu ba ta yi wannan azumin ba. Fa'atat ukhtuha nabiyya, sai ‘yar uwar wannan matan ta zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa zakarat zalika lahu, ta gaya ma Annabi duka labarin. Fa amaraha an tasuma anha, sai Annabi ya mata umarni, ki je ki yi azumin wata ɗaya a madadin ‘yar uwarki. To ashe kaga kenan a fili wannan ma riwaya tana ƙarfafa irin azumin da ake biya wa mamaci. Babu shakka bakance yana ciki wanda ƙarara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Kuma wannan ma za ka gan shi a Ahkamul Jana'iz, wanda hadisin ya inganta, shine hadisin 169. To sannan akwai riwayar Abdullah bin Abbas har yanzu, wanda shine bai ayyana sunan Sa'ad bin Ubada ba, amma dai labarin Sa'ad bin Ubada. Ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha sawmu shahrin, mahaifiyata ta rasu ana binta azumin wata ɗaya, afa aqdihi anha, ko shin ina iya biyan wannan azumin a madadin mahaifiyata? Qala, sai Annabi ya ce na'am, Fa dainullahi a haqqu an yuqda, ai bashin Allah ya fi cancantar a biya. Shi ma hadisin na muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Sannan akwai riwaya ta Abdullah bin Abbas har yanzu. Ja'at imra'atun ila Rasulillah, wata mata ta zo ga manzon Allah, faqala, ta ce, ya Rasulallah, inna ummi matat wa alaiha sawmu nadharin, afa asumu anha? Ka gani, wato ta bayyana mahaifiyar da ta rasu ana binta bashin azumin bakance na wata ɗaya. Kaga ita waccan ‘yar uwarta ne, wannan kuma mahaifiyarta ce. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ara'aiti law kana ala ummiki daynun fa qadaitihi, akana dalika yu'addi anha? Shin kina ganin inda bashin kuɗi ake bin mahaifiyarki, idan kin biya wannan zai wadatar wa mahaifiyarki? Qalat na'am, tace ƙwarai. Qala, sai manzon Allah ya ce, fasumi an ummiki, ki je ki azumi a madadin mahaifiyarki. Kaga waɗannan sun tabbatar da azumin bakance kenan. Don haka azumin bakance da na kafara ana biyan sa a madadin mamaci, saboda nassi da aka samu daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun karanta hadisin Sa'ad bin Ubada, inna ummi matat wa alaiha nadarun, wanda wannan riwayar ita ke fassara, ita ke bayani game da riwayar da ya kawo a littafin Bulugul Maram, inna ummi matat wa alaiha nadarun. Dan a wannan riwayar Abdullah bin Abbas ya fito a fili ya ce, inna Sa'ad ibn Ubadata istafta Rasulullah فقال إن أمي ماتت وعليها صيام نذر وعليها نذر, wanda shi ne kawo Bulugul Maram. Manzon Allah ya ce, iqdihi anha, ka biya mata. To don haka Ibn Hajar yake cewa la tanafi baina qawlihi, labarai biyu aka samu game da Sa'ad bin Ubada, kuma duka sun inganta. Na ɗaya yana cewa inna ummi matat wa alaiha nazar, mahaifiyarsa ta rasu ana binta bashin azumi na bakance. Wa baina qawlihi, na biyu fa, inna ummi tuwfiyat wa ana ga'ibun anha, mahaifiyata ta rasu bana nan, na yi tafiya, fa hal yanfa'uha shay'un in tasaddaqtu bihi anha? Shin idan da zan yi sadaka a madadin mahaifiyata zai amfane ta? Sai ce lihtimali an yakuna sa'ala anin nazari wa anis sadaqa. Don haka ba tambaya ɗaya ya gabatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, tambayoyi guda biyu ne. Da farko ya yi tambaya game da bashin azumi da ake bin mahaifiyarsa wanda ya shafi bakance. Na biyu fa game da sadaka, inda zai yi sadaka a madadin mahaifiyarsa, fa hal yanfa'uha shay'un in tasaddaqtu bihi anha? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa. To akwai hadisin da shi da kansa Sa'ad bin Ubada ma ya bayyana, da duk wannan labarin Abdullah bin Abbas yake bayarwa game da shi, ko a ce ma Abu Hurairah ya ba da labarin game da abin da ya faru ga Sa'ad bin Ubada. Akwai riwaya da ta zo a Sunanun Nasa'i, wanda shi da kansa Sa'ad bin Ubada ya ba da labari, ya ce, qultu ya Rasulallah, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ummi matat, mahaifiyata ta rasu, afa atasaddaqu anha, ko ina iya ba mata sadaka? Qala, sai Annabi ya ce, na'am, kware kuwa. Qultu, sai na ce, fa ayyu sadaqati afdalu, to wace sadaka tafi? Yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam wace sadaka tafi falala. Fa ayyu sadaqati afdalu? Qala, sai Annabi ya ce, saqiyul ma'i, ka shayar da ruwa. Shayar da ruwa ita ce sadakan da tafi daraja. Akwai riwaya ta al-Imam Daraqutni, Sa'ad bin Ubada ya ce, ya Rasulullah, atantafi'u ummi in tasaddaqtu anha wa qad matat? Mahaifiyata ta riga ta rasu, shin inda zan yi sadaka a madadinta, wannan sadaka za ta amfane ta? Qala, sai Annabi ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Sai ya ce, fa ma ta'muruni, To wani irin sadaka zaka min umarni in yi? Ai saboda annabi yana da ilimin da wani bai da shi. Kaga annabi ya san abin da ya fi dacewa ta gefen sadaka ga mamaci. Shi yasa Sa'ad bin Ubada ya ce, to wace sadaka kake ganin zaka min umarni? Qala, sai annabi ya ce, isqil ma'a, ka je ka shayar da ruwa. Ka je ka shayar da ruwa. Wannan shine abin da annabi ya faɗa. To kaga hanyoyin shayar da ruwa suna da yawa. Kana iya tona rijiya ko borehole, kana ma iya sayo ruwan kana rabawa mutane. Duk wannan shayar da ruwa ne. Idan ka duk ladan da yake niyyar ka ake dubawa. To sai annabi ya ce isqil ma'a. To amma kar ka ɗauka wannan shine asali amsar da aka samu daga bakin annabi kaɗai. Dan ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mar wace sadaka tafi, ayyu sadaqati afdal, wace sadaka tafi falala? Ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce masa saqiyul mai, shayar da ruwa. Kaga a nan ya bashi wannan amsa. Amma inda zaka tattaro hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai daban-daban, zaka ga amsar da annabi yake bayarwa a gurare daban-daban sun bambanta. A wannan gefe da Sa'ad bin Ubada yake tambayar manzon Allah, annabi ya gaya mar sadakar da tafi dacewa yayi ita ce ta shayar da ruwa. Wannan gefen kenan. Akwai lafazin da ya zo a Sunan Abi Dawud, fa hafara bi Iran. Da annabi ya faɗi wannan, sai Sa'ad bin Ubada ya je tona rijiya. Wa qala, da ya tona rijiya sai ya ce, hazihi li ummi sa'adin, wannan rijiyar na tona ta ne a madadin mahaifiyar Sa'adu. Hadisin yana Sunan Nasa'i, Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, al-Musnad, ba shakka ya inganta, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 680. Tunda annabi ya ce shayar da ruwa, sai tona rijiya. Kaga rijiya za ta daɗe ana samun ruwa, kuma duk sa'ilin da aka sha ruwan, to Allah yana kai lada ga mahaifiyarsa. To amma ba wai lallai ne wannan shine sadaka mafi falala, kamar yadda ya tambayi manzon Allah ayyu sadaqati afdalu. Zaka ga riwayoyi daban-daban kamar guda huɗu. Wannan ita ce riwaya guda. Riwaya ta biyu, hadisin Hakimu bin Hizam, anna rajulan sa'ala annabiya, wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam an sadaqati, game da sadakoki, ayyuha afdalu, wace sadaka tafi falala? Kaga kamar yanda Sa'ad bin Ubada ya tambayi manzon Allah, annabi ya ce masa shayar da ruwa. Wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ayyu sadaqati afdal, daga cikin duk sadakoki da ɗan adam yake a rayuwarsa, wace sadaka tafi falala? Sai manzon Allah ya ce ala dirrahimil kashihi, sadakar da aka yi ga ɗan uwa da ya zama akwai zumunci amma kuma mai bayyana ƙiyayya. Za ka samu daga cikin ‘yan uwanka, daga dangi, akwai wanda bai son ka, ya zama baya son ka haka nan kurum ya tsane ka, wanda tana yiwuwa a ɓoye ne, amma dai a hankali abin zai fito wanda za ka iya ganewa. To matsalar ita ce idan ka ci gaba da wannan gabar, abin da zai faru shine zai gangara har ga zuriyar, da matuƙar ka bi halinsa, to zumunci zai ƙare. To sai manzon Allah ya ce in kana son sadakar da tafi lada, to ita ce sadakar da aka yi ma wannan mutumin da ƙiyayyarsa ta bayyana gare ka, kuma gashi akwai zumunci a tsakaninku. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 893. Wannan a fili abin da manzon Allah ya faɗa kenan, ala zirrahimil kashihi, wanda ke da zumunci amma kuma yana ɓoye ƙiyayya. Wannan fassara guda da aka samu ta malamai, don fassara biyu suka yi ma kalmar alkashihu. Alkashihu ta bayanin Ibn al-Asir wanda yana a Nihaya a juz'i na 4 shafin 176, Yace al'adu alladhi yudmiru adawatahu, maƙiyanka ne yana ɓoye ƙiyayyar, wa ya tsawi alaiha, yana ɓoye ƙiyayyar, amma duk da haka ka iya ganewa saboda tsabar ƙiyayya, domin wani idan wato hasada ta mai yawa har ma kana iya gane ta. Allah ka tsare mu. Wannan fassara guda kenan. Saboda haka mutumin da ya zama ƙiyayyarsa ta fito a fili, to amma sharaɗi ya zama yana cikin dangi, yana cikin dangi. Don abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan, ala zirrahimi, sannan alkashihi. To fassara ta biyu fa, alqati'ul mudmirul adawata, ko da bai bayyana maka ƙiyayyar ba, idan ya yanke zumuncinsa da kai, to ka yi mar kyauta, wannan kyautar ta fi falala. Wannan ita ce fahimtar Ibn Munzir a littafin At-Targhib wa Tarhib. Zaka gani dan ya kawo hadisin a littafin At-Targhib wa Tarhib, mujallal na farko, shafin 682. To kaga an samu riwaya da ta saba ma wancan. Wannan hadisin Hakim bin Hizam ya saba ma hadisin Sa'ad bin Ubada. Sa'ad bin Ubada ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wace sadaka ta fi falala, manzon Allah ya ce ka tona, ka shayar da ruwa. Ba ma hadisin Hakim bin Hizam, wannan mutumin da yake tambayar manzon Allah game da sadakoki, sai da ya haɗa ma ya ce, ya Rasulullah, wace sadaka ta fi falala daga tsakanin sadakoki gaba ɗaya? Duk wata sadakar da za a yi bata kai wannan lada ba. Sai Annabi ya ba da wannan amsa. To kuma akwai hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari shi ma haka ya faɗa, ya ce Annabi ya ce inna afdala sadaqa as-sadaqatu ala dhirrahimil kashi. Mafi falalar sadaka ita ce sadakar da aka yi ga mai zumunci amma ko mai wato nuna ƙiyayya, wanda akwai gaba tsakaninka da shi. Kaga mutum biyu kenan, Hakim bin Hizam ga Abu Ayyub al-Ansari, sannan akwai Ummu Kulthum bintu Uqbah bin Abi Mu'ayth, ita ma haka tace sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah yana cewa afdalu sadaqa ala dhirrahimil kashihi. Sadakar da tafi falala ita ce sadakar da aka yi ga wanda ya zama akwai zumunci a tsakaninka da shi, sannan kuma mai nuna maka kiyayya. To waɗannan hadisai, riwayoyin nan wanda duk sun taho da amsa guda, riwayar Hakim bin Hizam, riwayar Abu Ayyub al-Ansari, riwayar Ummu Kulthum bint Uqba bin Abi Mu'ayth. In ka dubi Irwa'ul Ghalil hadisin 892 zaka ga takhrijin hadisi wanda yake nuna duk sun inganta daga manzon Allah. To kaga an samu amsa ta biyu. To zaka ce a wancan amsar da Annabi ya ba ma Sa'ad bin Ubada, sadakar da tafi ita ce a shayar da ruwa. To kuma ga wannan amsar da Annabi ya ba mu mai tambaya, sadakar da tafi lada ita ce a ba ma dangi, ɗan uwa daga cikin dangi wanda ke nuna ƙiyayya, ya zama ka ɗauki dukiya ka bashi. Ai saboda wannan sadakar da ka bashi za ta ɗinke barakar da ke tsakaninku, domin dukiya tana magance abin da wani abu bai iya maganinsa ba. Dukiya tana maganin abin da wa'azi ba zai iya maganin shi ba. Wallahi, domin wani duk iya wa'azinka ba zai gyaru ba, amma inda za ka kira shi ka bashi kuɗi an gama. Duk garin nan bayi da masoyi kamar ka. Amma wa'azin da za ka yi, ka karanta Ƙur'ani, hadisi, wannan duk bai dame shi ba. Shi yasa Annabi ya ce to za ka gyara zumunci da kyauta, saboda duk ƙiyayyar mutum, wallahi in dai kana bashi sai ya rage wannan zafin da yake ji a cikin ransa, da Annabi ne ya faɗa da kansa sallallahu alaihi wasallam. To sai na uku, hadisin Abu Huraira ya zo da bayani na uku. Kaga mun samu guda biyu, sadakar da tafi falala. Annabi ya ce wancan sadaka tafi falala, ya zo ya ce wannan sadakar tafi kowace sadaka. A hadisin Abu Huraira ya ce ata Rasulallahi rajulun, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala sai ce ya Rasulallah, ayyu sadaqati a'zam, wace sadaka tafi girma? Kaga wancan duka ana cewa afdalu, Wannan kuma a'azamu, wannan duk ma'ana guda ce. Wace sadaka tafi girman lada? Fa qala, sai annabi ya ce, an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun. Ka ba da sadaka lokacin da kake da lafiya kalau, lokacin da kake jin mako, takshal faqara, lokacin da kake tsoron talauci, wa ta'malu gina, lokacin da kake fatar ka samu dukiya. To idan kai sadaka a wannan lokacin ta fi kowace sadaka lada. Kaga kuma wannan amsar da manzon Allah ya bayar. Saboda yanzu idan lafiyar ka kalau, ba jinya kake ba, lafiyar ka kalau, ka ɗauki dukiya ka bayar, kuma ga jama'a suna cikin kunci, ana cikin wani tsanani, kowa yana son ya ga cewar ya fita daga wannan takaici. Saboda haka ana son dukiya, amma kai sai ka ɗauki taka ka bayar. Lokacin da jama'a suke tsoron ba da kyautan, lokacin kai kake yin naka. Lokacin da ake tsoron an shiga talauci, lokacin kai kuma kake bayarwa. Sai annabi ya ce, wala tumhil, kar ka jira, hatta idza balagatil hulqum, sai rai ya iso makoshi, makogwaro. Wato kar ka jira sai lokacin da jinya ta ci ƙarfinka, da kaga alamar da wuya ka tashi a wannan rashin lafiyan, da sai kana barin wasiya ga makusanta, li fulanin kaza wa li fulanin kaza, in na mutu a ba wani dubu kaza, in na mutu a ba wani dubu kaza. Ala wa qad kana li fulanin, sai manzo Allah ya ce ya riga ya tabbata ga wani. To wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu shakka abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana ishara da shi, sadakar da ka bayar kana da lafiya tafi sadakar da ka bayar baka da lafiya. Wannan shine babban abin da annabi yake karanta da mu. Don al-Imam Nawawi ya ce, qad kharaja an tasarrufihi wa kamali mulkihi wa istiqlalihi. Lokacin da mutuwa ta zo ma ka riga ka san ba za ka tashi daga wannan rashin lafiyan ba, bima sha'a min tasarrufi, wanda ka sani damar gudanar da dukiyarka ta kusa karewa. Falaysa lahu fi wasiyatihi Kabiru sawabin. Abinda annabi yake karantar da mu, idan ka bar wasiya a daidai wannan gabar, ba a ce baka da lada ba, kana da ita. Ai duk mutumin da Allah ya iya bashi damar ya ce in na mutu a yi kaza, yayi sa'a, yayi sa'a. Ya fi mutumin da bai ma iya faɗan ba Allah ya karɓi ransa, bai yi abin kirkin ba, bai bar wasiya a yi abin kirki ba har mutuwa ta zo mar. To amma duk da haka gashi dai ka samu damar cewa in na mutu a yi kaza, a wurin Allah ladar ka ba ta da yawa. Me yasa? Saboda ai baka tashi yin wasiyar ba sai da ka tabbatar ba za ka rayu ba. Kaga kenan baka yi wasiyar a lokacin da kake da lafiya, lokacin da kake son dukiyar. A wannan lokacin ya kamata a ce ka batar da dukiyar ko ka bar wasiya, sai zama baka yi ba. Shine sai al-Imam Nawawi ya ce falaysa lahu fi wasiyatihi Kabiru sawabin. Na'am, za ka samu lada, amma dai ladar ba girma, ladar karama ce za a baka. Ya bambanta da sadakar da kai kana da lafiya. To zaka ci aya annabi ya ba da amsa kashi uku haka, kuma babu shakka wannan amsar ita ke nuna ka'idar ma sadaka gaba ɗaya. Wato annabi yana nuna cewar ka ba da sadaka a lokacin da kake son dukiya, a lokacin da kake son ka huta, a daidai wannan gabar ya kamata ka ba da sadaka, shine za ka samu lada a kai. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu bayani anna afdala sadaqa sadaqatu sahihi shahi, musamman al-Imam Bukhari yayi babi akan sadaka mafi falala ita ce sadaka da mutum yayi yana da lafiyarsa kalau, yana jin mako a ransa, ka san daɗin dukiya amma kuma duk da aka ɗauka ka bayar. Ya kawo shi a wurare da yawa al-Imam Bukhari saboda muhimmancin wannan hadisin. Ya kawo shi a Kitabul Wasaya, yana magana game da wasiya, yaushe ya kamata a bar wasiya, sannan kuma ga darajar wasiya. Duk da cewar mutumin ya yi wasiya kuma za a yi abin da ya faɗa, amma ladarsa ba ta da yawa.
Akan mutumin da ya bar wasiya yana da lafiyarsa kalau. Shi yasa yayi babi akai, ya kawo shi kuma a babu sadaka indal mauti. Al-Imam Bukhari yayi babi musamman me matsayin sadaka a daidai mutuwa, daidai lokacin mutuwa. To yana nuna me jawaziha, babu laifi. Wa in kanat fi hali sihhati afdala, ko da yake kai kana da lafiyar yafi, amma dan kayi wannan sadakar a daidai mutuwa ba a cewa baka da lada. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani anna afdala sadaqa sadaqatu sahihi shahihi, shine hadisi na 1032. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. To sai na huɗu wanda shine na ƙarshe. Amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Wannan ya zo ta hadisin Abdullah bin Hubushiyin al-Khas'ami, shi ma sahabi ne. Abdullah bin Hubushi ya ce, inna Nabi sallallahu alaihi wasallam su'ila ayyul a'mali afdal. An taɓa tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ayyuka wani aiki ya fi falala? Ƙala sai Annabi ya ce imanun la shakka fihi. Imanin da ya zama ba a kokonto, ba ka shakkan al'amarin Allah, ba ka shakkan al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk imanin da ya zama babu kokonto, to maganar aiki kuma da wanda ya fi lada a ya ƙare. Duk mutumin da ya samu wannan ya yi babban rabo, saboda dama shine sharaɗin ma tsira a ranar tashin kiyama gaba ɗaya. Duk mutumin da ya tashi a lahira yana shakka, wannan mutumin ba zai kai labari ba. Allah ya kare mu.
An tambaya annabi daga cikin ayyuka wani aiki ya fi falala, sai annabi ya ƙirga duka a lokaci guda: imani wanda babu shakka a cikinsa, wa jihadun la gulula fihi, da kuma jihadi wanda ba a yi satar ganima ba, wa hajjatun mabrura, da kuma aikin hajji na ƙwarai. Kaga annabi sai hada abubuwa guda uku ya ba da su a matsayin amsa. Kila sai mai tambayar ya ce, fa ayyu salati afdalu, to ita sallah wacce ce tafi falala? Yana nufin tsakanin sallolin nafila. Kan misali, inda zaka tashi kai qiyamul laili, zaka yi nafila cikin dare, wanne ne yafi? Ka daɗe kana sallan kana a tsaye, ko kuma ka yawaita adadin rakawo'i? Sai annabi ya ce tulul qunut, daɗewar ana tsaye shi ya fi lada. Ai saboda ainihi sallar manzon Allah kenan. Shi annabi ba za ka taɓa samu yayi nafila fiye da raka'a 11 ba. Wannan shine abin da matansa suka ba da labari. Duk wanda ya san rayuwar manzon Allah haka zai faɗa maka, baya wuce nafila raka'a 11. To amma fa kar ka manta, waɗanda suka ba da labari ƙafafun annabi suna kumbura har su tsatsage, suna da yawa a cikin sahabbai. Kaga ya nuna maka me? Raka'a 11 ga ba yawa, amma kuma daɗewar da yake yi, ba ɗan adam da yake irin wannan sallah in ba shi ba. Shi yasa annabi ya ce tulul qunuti. Ai babu aikin da zaka yi wanda ya fi daraja kamar ka yi koyi da manzon Allah. Shi yasa annabi bai ce yawaita sujuda ba, bai ce ka yawaita raka'o'i ba, sai ya ce daɗewar tsayuwa shine alqunut. Tambaya ta biyu kenan. Sai mai tambayar ya sake yin tambaya ta ƙarshe, fa ayyu sadaqati afdalu, wace sadaka ta fi falala? Kaga an sake tambayar annabi game da wannan matsala, wace sadaka ta fi falala? Qala, sai annabi ba da amsa a taƙaice, juhudul muqilli, ƙoƙarin wato mara wadata shine almuqil. Idan aka ce almuqillu ana nufin halul qalilil mali, mutumin da ya zama yana da dukiya kaɗan ya ba da sadaka, to tafi lada. Kaga kenan idan kana cikin hali na kunci, kar ka yadda ka daina ba da sadaka, ka ce ai kai ma buƙata kake, ya za a yi ka bayar? Ba haka ba ne. Duk wanda ya bayar Allah zai bashi. Don haka yasa alkawarin Allah ne, in dai zaka bayar zai baka. Idan ko ka nuna mako saboda kai ka rena yawan abin da Allah ya baka, to sai kuncin ya daɗa yawa. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan amsar. Kuma ba wai Abdullah bin Hubushin kaɗai ba, Abu Hurairah shi ma ya rawaito wannan hadisin. Shi hadisin Abdullah bin Hubushi al-Khafami yana sahihun Nasa'i, hadisin 2526. Hadisin Abu Huraira game da wannan labarin har yanzu, ya Rasulallah, amma kamar yadda Abu Huraira yake faɗa, shi da kansa ya tambayi annabi, ya Rasulallah, ayyu sadaqati afdalu, wace sadaka tafi falala? Ƙala, sai annabi ya ce juhdul muqilli, shine dagewar mai kaɗan. Kana da dukiya kaɗan, ka dage ka ba da wani abu daga ciki. Saboda ka kana da mai yiwa 1000 ne, amma kuma da ka ji wani yana neman taimako sai ka raba, ka ba shi 500, ka riƙe 500, saboda ka yarda Allah ba zai baka haka ba. Allah da ka bayar Allah zai mayar maka. Wannan sadakar ta fi falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wabda bi man ta'ul. Hadisin Abu Huraira yana sahihu Abi Dawud, hadisin 676. To akwai riwaya da ta zo ta Abu Huraira har yanzu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani wanda yake fassara wannan. Manzon Allah ya ce sabaka dirhamun mi'ata alfin, akwai sule ɗaya da ya tsere ma 100,000. Sule ɗaya ne amma ya tsere ma 100,000. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, kaifa yasbiqu dirhamun mi'ata alfin, taya za a yi sule ɗaya ya tsere ma 100,000?
Sai manzon Allah ya ce rajulun lahu dirhamani, mutum ne yake da sule biyu kadai. Fa akhadha ahadahuma, ya ɗauki sule ɗaya, fa tasaddaqa bihi, ya bayar sadaka. Kaga ya ba da rabin abin da ma ya mallaka. Sai manzon Allah ya ce wa akharu, shi kuma ɗayan fa lahu malun kasirun, yana da dukiya mai yawa. Fa akhadha min ardiha mi'ata alfin, ya sa hannu ya ɗebo 100,000, wanda kamar bai ɗauki komi ba saboda yawan dukiyan, ya ɗauko 100,000 ya bayar. Shine manzon Allah ya ce to duk da ƙoƙari yawan dukiyar da ya bayar ta fi ta wancan, amma kuma ladar wancan ya fi nashi. To don haka wannan sai ya sa malamai suka gane, kaga amsoshin da annabi yake bayarwa akan sadakar da tafi falala ya zama amsoshi ne da suka dace da mai tambaya. Idan ka zo kana tambaya sai annabi baka amsa daidai halin da kake ciki, sai annabi baka amsa. In ka dubi Sa'ad bin Ubada, yana magana ne game da sadaka a madadin mahaifiyarsa. Sai manzon Allah ya ce shayar da ruwa. Kaga ya dace da mai tambayar. To shi yasa duk wanda ya tambaya ga manzon Allah, annabi zai bashi amsa ne yanda ya dace da shi. To amma mecece ka'ida guda? Ka'idar ita ce ta zo a Hashiyatu Sindi ala Sunanin Nasa'i, yana juzu'i na 5 shafi na 58. Abinda malamai suke cewa al'ajru ala qadri qalbil mu'ti la ala qadri malil mu'ta. Yawan lada ya ta'allaka ga zuciyar mai bayarwa. Yawan lada bai ta'allaka ga yawan abin da aka bayar ba. Kaga wannan ita ce ka'idar da ya kamata mu lura. Shi yasa annabi yake cewa mai sule ɗaya ya tsere wa mai sule 100,000. Me dalili? Ai ba yawan dukiyar aka duba ba, zukatan masu bayarwan aka duba. Wannan talakan abin da ya mallaka gaba ɗaya sule 2 ne, ya ɗauki sule 1 ya bayar. Kamar kai ne fa kana da miliyan 100 sai ka ba da miliyan 50. To amma maimakon ka ba da miliyan 50 sai ka laluba cikin dukiyar ka ɗauko 100,000 ka bayar. Kaga in an gwada dauriyar zukatanku, ka zuciyarka bata kai ta wancan talakan ba. Don shi iya abin da ya mallaka a duniya sule 2 ne, ya ba da ɗaya, kaga ya ba da rabi. Amma kai abin da ka bayar bai ma kai komai ba. Shi yasa manzon Allah ya ce fa akhadha min ardiha, min ardiha, wato kawai sai ya sa hannu ya ɗebo kaɗan daga cikin abin da ya mallaka, wanda kaga annabi yana nuna bai ma kai rabin dukiyar ba, sai ya ba da shi a matsayin sadaka. Don haka wannan ka'idar ita ce ya kamata mu duba. Malamai suna cewa ana duba zuciyar mai bayarwa ba abin da ya bayar ba. Da kuma na biyu, ana duba amfanin abin da ka bayar. In ka lura da waɗannan amsoshi da annabi ya bayar, ai annabi ya gaya masa Sa'ad bin Ubada ya shayar da ruwa saboda me? Saboda mutanen Madina a lokacin nan babu abin da za ka musu ka taimake su kamar ka tona musu rijiya. Domin rijiyoyin da ke garin Madina gaba ɗaya ƙirgaggu ne. Rijiyoyin gaba ɗaya ƙirgaggu ne. Ana cewa ba su kai guda 10 ba. Idan ka iya tona rijiya, to kaga ka taimaka wa mutane, domin duk wani abin da zaka ba ɗan adam a bayan ruwa ne. Mutum idan ya samu ruwa ya sha, yana iya kwanaki, yana iya daɗewa fiye da a ce mutumin da ya samu abinci ya ci don bai sha ruwa ba, wannan bai zama mushkila. Wato ruwan ya fi muhimmanci ga ɗan adam fiye da abin da mutum zai ci. To sai bayani na ƙarshe game da wannan hadisin, la yuqda anil mayyiti siyamu Ramadan. Bai kamata a biya wa mamaci azumin watan Ramadan ba, duk da cewar akwai malaman da suke da wannan fahimta, amma hakika hatta mazhabar Malikiya ba a biya wa mamaci azumi, sai dai a yi masa sadaka a madadinta. Wannan ita ce fahimtar da tafi inganci, wanda za ka gani ta dalilai da Ibn Taymiyya ya bayar a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 25, shafi na 269. Mu ci gaba da hadisi na gaba.
Wa an Sabit ibn Dhahhaki, an karbo hadisin daga Sabitu bin Dhahhak radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Kala yake ba da labari, nazara rajulun ala ahdi rasulillah, wani mutum yayi bakance a zamanin manzon Allah. Wani mutum yayi bakance, yayi alkawari ma Allah an yanhara ibilan, zai soke raƙumi bibuwanata, zai soke raƙumi a wani guri da ake kiransa Buwana, wani tsauni ne wanda ke bayan birnin Yanbu'u, wanda birnin yana nan har yanzu, yana daga cikin biranen Saudiya wanda aka samu mai. Saboda haka birnin yana nan, za ka gani a littafin An-Nihayat fi Garibil Hadis. Buwana wani gari ne wanda ke kan tsauni, yana bayan birnin Yanbu. To shi wannan mutum ya alkawari idan Allah ya biya mar buƙata zai tafi wannan garin ya soke raƙumi. Fa'ata Rasulallah, sai ya zo ga manzon Allah, fasa'alahu, sai ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai annabi ya mar tambayoyi. Annabi ya masa tambayoyi, faqala, sai ya ce, hal kana fiha wasanun yu'badu? Shin a wannan garin Buwana, a wannan wajen akwai wani gunki ne da ake bauta? Me yasa kai alkawari misali idan Allah ya biya ma buƙata zaka je wani gari ka soke raƙumi? Ba mamaki akwai wani gunki da ake bauta, saboda haka zaka je wajen gunkin ka soke raƙumi. Shi yasa annabi yake tambayarsa, shin akwai wani gunki ne a gurin? Qala la, ya ce babu. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa hal kana fiha idun min a'yadihim? Ko dai akwai wani buki daga cikin bukukuwan kafirai ne da ake a gurin? Fa qala la, sai ya ce babu. Me yake karantar da kai? Yana karantar da mu cewa bukin kafirci yana daidai da kafirci. Saboda haka yasa idan kafirai suna wata murna ta bukinsu, kar ka yadda ka yi tarayya da su. Ai kaga annabi ya tambaye shi na ɗaya, akwai gunki a gurin? Ya ce babu. To ko dai akwai wani buki da ake na kafirai, shine idi. Idi shine abin da yake maimaita kansa. Shi saka da aka ce sallar idi, saboda tana dawowa. Abin da kafirai suka ɗauka ranar kaza duka a duk shekara za a haɗu a yi kiɗa a yi rawa, kaga kenan akwai ranar buki. Shine annabi yake tambayansa ko dai akwai wani buki ne cikin bukukuwan kafirai. Faƙala, nan ma dai mutum ya ce la, babu. Faƙala, sai annabi ya ce aufi bi nazarika, ka je ka cika albakancanka. Kaga annabi ya ce sai da yamar tambayoyi, sannan sai annabi ya ce ka je ka cika bakancanka. Sai annabi ya bayyana ka'ida saboda mutane su gane me yasa ya waɗancan tambayoyin. Fa innahu, don kuwa la wafa'a li nadrin fi ma'siyati Allah, ba a cika bakance da aka yi akan za a saba ma Allah. To da ka in kai alkawari za ka saba ma Allah, kar ka cika. La wafa'a, kar ka yadda ka cika akan za ka saba ma Allah. Wala fi qati'ati rahimin, ko kuma za ka yanke zumunci. Wala fi ma la yamliku Ibnu adama, haka nan kuma abin da dan adam bai mallake shi ba, abin da kai baka mallaka ba, baka yin alwashi akai. Idan Allah ya biya min buƙata zan yi sadaka da keken wani, to ai ba naka ba ne keken. Ba za ka yi sadaka da dukiyar wani ba, sai dai ka yi sadaka da naka, abin da baka mallake shi ba, abin da baka mallake shi ba. Amma idan ka mallaki ikon samun shi fa, kamar misali idan Allah ya biya min buƙata zan yi sadaka da keke, baka ce keken wani ba, ko zan yi sadaka da babur, to ai Allah ya baka damar samun babur. Ya za a yi a samu? Shine ka dage ka kama aiki, kai ta kodago har ka tara kuɗi ka sai babur ɗin ka bayar sadaka. To tunda Allah ya baka wannan lafiyar da ƙarfin, sai ka cika wannan, sai ka cika wannan. Amma inda zaka ce zan yi sadaka da dukiyar wani, shine abin da annabi yake nufi fi ma la yamliku Ibnu adam, abin da kai baka mallake shi ba, ba za ka yi bakance a kansa ba.
Yace rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito, yana babu ma yu'mar bihi min al-wafa'i bin nazari. Yana ya ce wa Tabarani, haka na al-Imam Tabarani ya rawaito, wa lafzu lahu, kuma lafazin da ya kawo a nan wato lafazin al-Imam Tabarani. Sai ce wa huwa sahihul isnadi, kuma hadisin nan isnadinsa yana ya inganta. Ba shakka zaka gan shi a Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3313. Sai ya ce walahu shahidun. To wannan hadisin kuma yana da wata shaida, wato akwai wata riwayar da aka samu da take zama shaida. Ita wannan riwayar fa ya ce min hadisi Kardam, ta hadisin Kardam, wani sahabi ne, kuma wannan shine sunansa, Kardamu Ibnu Qaisin, sunan wannan sahabin kenan. Yace inda Ahmada, wannan riwayar ta zo a littafin al-Musnad, amma kaga Ibn Hajar bai kawo mana hadisin ba. Yaya hadisin yake tamamuhu? Yanda hadisin ya zo a littafin al-Musnad, yana mujallar na 3 shafin 419, Musnadul Imami Ahmad, kuma ba shakka hadisin ya inganta. An Maimunata binti Kardami an abiha, wato ‘yar wannan sahabi ta ba da labari, babanta yake gaya mata shine Kardam bin Qaisin, akan ce mar kai Kardam bin Sufyan, annahu sa'ala Rasulallah, shi da kansa ya tambayi manzon Allah, an nazarin nazara fil jahiliya, wani bakance ne yayi tun a zamanin jahiliya kafin ya musulunta. Faqala lahu an-nabiyyu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya ce mar aliwathanin amli nusubin, shin wannan bakance da ka yi, ka yi shi ne don gunki ko kuma ka yi shi ne don wato wani abu da kafirai ke girmamawa? Ƙala, sai ce la, babu ko ɗaya, walakin lillahi tabaraka wa ta'ala, bakance na na yi shi ne domin Allah mai albarka da ɗaukaka, saboda tun a jahiliya kafirai sun san akwai Allah, saboda ka shi yayi alkawari ne ma Allah, bai yi alkawari ma gunki ko wani buki da ake na kafirci ba. Faqala lahu nabi, sai annabi ya ce masa, fa'aufi lillahi tabaraka wa ta'ala ma ja'alta lahu, ka biya Allah abin da ka sa mishi. Wan har ala buwanata wa aufi bi nadrika, ka je ka soke raƙumin a Buwana, to sannan ka cika alƙawarin da kai ma Allah. Tunda dama ka ce idan Allah ya biya min buƙata zan tafi garin Buwana, zan je in soke raƙumi, sai annabi ya ce to ka cika wannan alƙawarin. Ya ce ka cika ma Allah alƙawarin da kai mishi. Hadisin ba shakka ya inganta. Mu karanta hadisi na gaba har yanzu. Wa an Jabirin radiyallahu anhuma. Wannan hadisin kuma na Jabir, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Anna rajulan qala yawm al-fath, ranar da aka yi na samu nasarar Makka, ita ce ake kira yawm al-fath, yawm fath Makka. Ranar da aka samu nasarar Makka, sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, inni nazartu, ni na yi ma Allah alkawari, in fataha Allahu alaika makkata, in dai Allah ya baka nasarar birnin Makka. Kaga ya nuna cewar musulmi ne mutumin, kuma yana da tsananin son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi yasa yayi ma Allah alkawari. Wato ya ce ma Allah, ya Allah, idan ka ba ma Annabi Muhammad nasarar birnin Makka, to na maka alkawari an usalliya fi Baitul Maqdis, zan taka sai na tafi masallacin Qudus a Filistin na yi sallah. Wato saboda murna ga Allah, idan dai ka ba wa annabi nasarar birnin Makka ta zama birni na musulunci, to alkawarin da na yi, zan tafi masallacin Qudus in yi sallah. Faƙala, sai annabi ya ce mar, salli ha huna, ka yi sallar a nan. Kaga kenan ka yi sallar a Makka. Annabi ya ce dan alkawarin da ya zai tafi Qudus, sai manzon Allah ya ce ka yi sallar a Makka.
Fasa'alahu, amma sai ya ki, ya sake tambayan annabi har yanzu. Faqala, annabi ya ce salli ha huna, kai sallar a nan. Fasa'alahu, sai sake tambayar annabi. Faqala, sai manzon Allah ya ce sha'anuka izan, to abin da ka faɗa shi za ka yi, wato abin da ka faɗan sai ka aiwatar, je ka kai wancan. Kaga an sama mar sauƙi amma yaƙi. Rawahu Ahmad, hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Abi Dawud, ya ce wa Abu Dawud yana babu man nazara an yusalli fi Baitul Maqdis. Ainihin tamamul hadis, Jabir ya ce inna rajulan qama yawmal fathi, shi wannan mutumin ranar da aka samu nasarar Makka ya miƙe, faqala, sai ya ce ya Rasulallah, inni nazartu lillahi in fataha Allahu alayka makkata an usalliya fi baitil maqdis rak'ataini. Tamamul hadis kenan. Abinda ya ce ya Rasulallah, lokacin da annabi ya samu nasarar Makka, annabi an taru gaban manzon Allah, shi kuma sai ya tambayi annabi, ya ce ya Rasulallah, na yi ma Allah alkawari idan Allah ya baka nasarar Makka zan yi sallah raka'a biyu a masallacin Qudus. To kaga bai kawo raka'a biyu a nan ba, amma hadisin haka ya zo, babu shakka. Qala, sai annabi ya ce salli ha huna, kai sallar a nan. Summa a'ada alaihi, ya sake mar tambayan. Fa qala, sai annabi ya ce salli ha huna, kai sallar a nan. Summa a'ada alaihi, ya sake. Fa qala, sai annabi ya ce sha'anuka idan, wato ka je ka yi abin da ka ayyana kenan, tunda ni na faɗa ma ka ƙi yarda. Me Ibn Hajar ya ce wa sahahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisin, yana Sahihu Abi Dawud hadisi 3305. Babu shakka wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. To me hadisin yake karantar da mu? Me hadisin yake karantar da mu? Yana karantar da mu, wannan ya zo cikin Aunul Ma'bud, yana mujallar 9 shafin 103, sharhin wannan hadisin a Sunan Abi Dawud. Fihi dalilun ala anna man nazara bi salatin, idan kai alkawarin za ka yi sallah aw sadaqatin aw nahwihima fi makanin laysa bi afdala min makanin nadiri. Mutum ne yana garin Makka, sai yayi alkawarin zai yi sallah amma a Qudus, don abin da ya faru kenan. To ai Makka ta fi Qudus, darajar Makka ya fi Qudus. Saboda haka sallar da za ka yi a garin Makka ba a haɗa ta sallar da ka yi a masallacin Qudus, ko da yake kowane masallaci yana da daraja. To shine sai annabi yake karantar da mu, ba za ka cika wannan alkawarin a can garin ba, ka yi a garin Makka. Saboda me? Saboda ba a barin abin da ya fi falala a koma na ƙasa, sai dai daga na ƙasa a koma ga kamala. Don haka ba za ka ce dole sai ka tafi Kudus ka yi sallah, alhali kuma ka bar Makka, wanda ladar sallar ka a Makka ta fi ladar da sallar da za ka yi a masallacin Kudus. Ya ta'ayyan makanun nazar idza kana musawiyan lil makan alladhi fihi nadir aw afdala minhu. Amma misali a nan Najeriya kai alkawari idan Allah ya biya maka buƙata, misali za ka tafi Nijar, za ka je ka yi sadaka. To kaga da Nijar da Najeriya ai darajar su guda ne a sunnar Manzon Allah. Babu wani hadisin da ya nuna sallah a Najeriya ta fi sallar da kai a Nijar. To ai kaga darajar guda ce, don haka sai ka cika. Ya ta'ayyan makanun nazari, wannan gurin da kai alkawarin dole sai ka je. Dole sai ka je, tunda abin da ka ayyana din ba laifi ba ne. Kamar misali, tunda ba wani gunki ke can garin ba, ba kuma wani biki na kafirci ba kamar yadda manzon Allah ya faɗa. To akwai hadisin al-Imam Muslim da ya kawo ta riwayar Abdullah bin Abbas, hadisin yana Sahihu Muslim, yana al-Musnad. Abdullah bin Abbas ya ce inna imra'atan shakat shakwa, wata mata ta samu rashin lafiya. Faƙalat, sai ta ce, in shafani Allah, idan Allah ya warkar da ni, ta'ala, fala akhrujanna Fala usalliyanna fi baitil maqdisi, zan fita sai na yi sallah a masallacin Qudus. Fa bari a sai ta warke kuwa, sai ta warke. Dama ta yi alkawari. Wannan fa kenan ya auku ne a bayan rasuwar Annabi Muhammad. Wannan yana cikin hadisin Abdullah bin Abbas. Ya auku bayan rasuwar manzon Allah. Matan ta ce idan Allah ya warkar da ita, to za ta je masallacin Qudus ta yi sallah. To abin da ya faru sai ta warke. Thumma tajahhazat turidul khuruja, ta shirya tana ƙoƙarin barin gari, barin Madina kenan. Faja'at Maimuna, sai ta zo wajen Maimuna matar manzon Allah, tusallimu alaiha, saboda ta yi ban kwana da ita. Wato za ta yi ban kwana da Maimuna, za ta kama hanyar tafiya a Filistin, za ta je masallacin Qudus. Fa akhbaratha bi zalika, tace zan yi tafiya kuma ga abin da zai sa in bar gari. Sai Maimuna ta ce ijlisi wa salli fi masjidin rasuli, ki zaman ki a garin nan, maimakon ki tafi Qudus, ki je masallacin Annabi ki sallah, shikenan kaga an samu sauƙi. Ta ce fa inni sami'tu rasulullahi yaqul, saboda na ji manzon Allah yana cewa salatun fihi afdalu min alfi salatin fi ma siwahu. Sallar da aka yi a masallacin Madina ya fi sallar da aka yi a wani guri sau 1000, illa masjidal Ka'aba, sai dai masallacin Ka'aba. To kaga ya nuna cewar ba daidai ba ne mutum ya bar Madina ya tafi Kudus wai saboda zai yi sallah, bayan sallah a garin Madina darajarsa ta fi sallah da zai tafi can yayi. Mu je hadisi na gaba, ya ce wa an Abi Sa'idin al-Khudri, kuma an karbo hadisin daga Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. An annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la tushaddu rihalu, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida. Ba a tamke, wato ba a ɗaura raƙumi, shi abin nan shine markabul lil ba'iri kasiraj, wato ba a sanya ma raƙumi akala, shine tushaddu rihal, ba a tamke wurin zama akan raƙumi siddinsa. Idan dama kana da raƙumi sai aka ga kana ka kawo siddi, ka ɗaura, ka ɗora, ka ɗaure, ka kawo akala ka saka mishi, kaga kenan duk wanda ya gani ya san wannan yayi shirin barin gari, yayi shirin doguwar tafiya. Yasa annabi ya kawo kalmar arrihalu, don arrahlu markabul lil ba'iri, markabul lil ba'iri, abin da ake hawa a zauna, sirdin raƙumi, shi ake nufi da arrihalu. Illa ila salasati masajida, sai dai zuwa ga masallatai guda uku, sai annabi ya ƙirga su: masjidal harami, masallaci mai alfarma shine masallacin Ka'aba, wa masjidil Aqsa, da masallacin Qudus mafi nisa shine al-Aqsa, wa masjidi, da kuma masallaci na. Wannan muttafaqun alai, yana sahih Bukhari da kuma sahih Muslim. Kuma mun karanta wannan hadisin a baya, mun sharhi a kansa, mun yi sharhi a kansa a kitabu siyam, ƙarshen babin al'itikaf wa qiyam Ramadan, hadisin 705 da kuma hadisin 726, darasi na 186. Mun yi sharhi game da wannan hadisin. Asali hadisin ya taho da riwayoyi da yawa, ya samu riwayoyi daban-daban. Akwai riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri, kuma akwai riwayar Abu Huraira. Hadisin ya taho kamar misali a Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya hada su a wuri guda. Don haka abin da yake karantar da mu shine ba a shirya tafiya don ziyaran wani masallaci in ba waɗannan masallatai guda uku kaɗai ba. Shine dalilin da yasa ya kawo hadisin kenan, saboda ya gaya mana ga wata ta yi alkawari Za ta je Ƙudus, to sai kawo bayanin darajar masallacin Madina. Me zai sa ka bar Madina ka tafi Ƙudus ga inda ya fi daraja? Kuma wannan hadisin yake nuna gaba ɗaya ba a barin gari da nufin za a ziyarci wani masallaci, sai dai masallatai guda uku ɗin nan su kaɗai. Kaga annabi da kansa ya faɗa, kuma hadisi muttafaqun alai. In ka dubi sharhin hadisin a littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim na Ibn Taymiyyah, yana juz'i na farko shafin 429. Fasafaru ila hadhihi almasajid salasa lis-salati fiha, ka shirya tafiya saboda zaka je Makka kai sallah, ka shirya tafiya saboda zaka je Madina kai sallah, ka shirya tafiya saboda zaka je Qudus kai sallah, ko kuma saboda zaka yi addu'a. Wannan ba laifi ba ne, ba shakka, saboda addu'a ibada ce. Wannan bayanin Ibn Taymiyyah. Ba shakka a nan ma in ka roki Allah, Allah yana amsa, babu inda Allah bai sauraron bayinsa. Amma misali, wanda ya ce zai tafi Makka saboda ya roƙi Allah, shin abin da ya yi bid'a ne? Sai ce ba bid'a ba ne. Saboda abin da manzon Allah ya faɗa, la tushaddu rihal illa ila, kaga yana gwada ba abin da zai sa ka shirya doguwar tafiya, babu wata ibada da za ta sa ka yi in ba masallatai guda uku ɗin nan ba. Kaga ya gwada da sallah, da zikiri, da addu'a, da tilawar alƙur'ani, duk kana iya tafiya Makka saboda ka yi shi. Kuma abin da ya tabbata kenan a tarihin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabbai idan sun je Makka ba sa barin Makka sai sun sauke alƙur'ani. Saboda me? Saboda ibadar da zaka yi a Makka tafi ibadar da zaka yi a ko'ina. Ibn Taymiyyah ya ce lis-salati fiha wad-du'a'i waz-zabhi wal-qira'a. Wato kana iya cewa barin je Makka in yanka rago, wannan ba laifi ba ne, saboda yankan ibada ce. Wal itikaf, zan je Makka in yi itikafi, ko zan je Madina in itikafi, min al-a'mali salihah. Wa ma siwa hadhihi al-masajid, banda waɗannan masallatai guda uku, la yushra'u safaru ilaiha bittifaqi ahli ilmi. Duk malaman sunna sun ce ba daidai ba ne ka shirya tafiya saboda ziyaran wannan masallacin, ba daidai ba ne. To kuma wannan shi ke nuna da an gama gina masallaci sai a kama sallah, ba wai a ce za a shirya wani buki mutane su kawo ziyara gari saboda masallaci. Idan aka yi wannan, babu shakka an taɓa wannan hadisin na manzon Allah, babu shakka. Na annabi ya ce ba a shirya ɗamara a tafi wani guri da nufin a samu lada, sai dai masallatai guda uku ɗin nan kawai. Ya ce wa tajhizu lisafari bil mali sawa'un kana munfaridan aw ma'al iyali, kai kadai ne ko kuwa a'a da iyalanka ne, ila gairi hadhihi al masajid salasa, in ba dai masallatan nan uku ba ne, sawa'un kanat al masajid fi Makka aw fi Madina aw fi yaman aw gairiha min al buldan. Misali, bari zan tafi Makka, akwai wani masallaci yana Al'aziziyya, zan je in yi sallah a gurin, to nan ma kayi laifi. Ai ba wai Makka din ne kadai ba, abin da manzon Allah ya faɗa al-masjidul haram. Ba za ka ce zan je Makka in yi sallah a wani masallaci ba sai dai Ka'aba, ita kadai ne. To sai ce amma ga mutumin da ya tafi Madina fa, zuwa Quba, wannan bai shafi wannan hadisin ba. Daga Madina ka tafi masallacin Quba ka kai ziyara, ya ce wannan ya kunu min alqaribi, kamar kai ne tafiya ta sa ka je wani gari, sai ka ce tun da na zo garin nan barin je masallacin nan da yake kofan sarki, ko barin je masallacin nan da wani ke karantarwa, wannan ba laifi ba ne. Saboda haka kana Madina sai ka ce a barin tafi ziyara masallacin Quba, ai manzon Allah ya yi haka, wannan bai shafe shi ba. Sai ce wa masu wa hadhihi almasajid salasa la yushra'u safar ilaiha bi ittifaqi ahli ilmi hatta masjid Quba. Misali daga Najeriya ka ce barin tafi Madina don ziyarar masallacin Quba, na maka bid'a, haramun ne. Dan annabi ya ƙirga masallatai uku kawai. Sai dai ka ce zan je Madina don ziyarar masallacin manzon Allah, amma da ka zo Madina fa sai ka ce barin kai ziyara masallacin Quba.
To wannan tafiya ce a cikin gari guda. Dan kamar misali a garin na yaka ce, to yau kuma sallar ma da zan yi, sallar asuba zan yi ne a masallacin gabas. Idan azahar ta zo zan koma masallacin yamma. Ai kaga a gari guda ne. Wannan babu laifi don ka caccanza masallatai, amma ka shirya tafiya daga wani gari zuwa wani gari, wannan saba umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Sai mu karanta hadisi na ƙarshe. Haka ne? Okay, ya ce muttafaqun alai. Hadisin nan al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito, wal lafzu lil Bukhari, lafazin da ya kawo a nan lafazin al-Imam Bukhari ne. Sai ce wa an Umar, an karbo hadisi daga Sayyidina Umar qala, Sayyidina Umar da kansa ya ce qultu ya Rasulullah, ni da kaina na tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nace ya Rasulullah, inni nadartu fil jahiliyya, tun a zamanin jahiliyya, kaga ya nuna kafin ya musulunta kenan, ya taɓa yin alwashi, ya taɓa yin bakanci, Sayyidina Umar da kansa, an a'takifa laylatan fil masjidil harami, zan yi itikafi na dare ɗaya a masallacin Ka'aba. Shine ake nufi da al-masjidil haram, masallaci mai alfarma. Wato Sayyidina Umar yayi alkawari zai yi itikafi na dare ɗaya a masallacin Ka'aba, kaga banda yini, dare kuro. Qala, sai annabi ya ce fa'aufi bi nadrika. Asali akwai riwaya da ta zo ya ce lailatan fil masjidil harami indal ka'abati. Akwai wannan riwaya, fil masjidil harami indal ka'abati, wato yake cewa zai yi itikafi na dare ɗaya a masallaci mai alfarma na Makka, sai ya ce a daidai Ka'aba. To sai annabi ya ce fa'aufi bi nadrika, ka cika bakance da kai ma Allah, ka cika alkawarin da kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ya ce muttafaqun alai. Shi ma wannan hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun daidaita ta wajen riwayarsa, yana Sahihul Bukhari, babul i'tikafi laylan. Al-Imam Bukhari sai yayi ma hadisin babi, ana i'tikafi na dare ɗaya banda yini. Sunan babin kenan. Abinda annabi ya ce aufi bi nadrika, sai mai ba da labarin ya ce fa'ata kafa lailatan. Wannan riwayar kenan, shi yasa ya kawo ta nan. Ya ce wa zadal Bukhari fi riwayatin, al-imam Bukhari ya yi ƙari a wata riwaya. Me ƙarin? Aka ce fa'ata kafa lailatan, sai Sayyidina Umar ya yi itikafi na dare ɗaya kawai. Menene wannan yake nuna maka? Ibn Hajar ya ce fadalla ala annahu lam yazid ala nadhirihi shay'an. Sayyidina Umar bai ƙara komai akan alƙawarin da ya ma Allah ba. Misali, ya yi alƙawari zai yi itikafin dare, da ya tashi itikafin sai ya yi na daren kaɗai, bai haɗa da yini ba. Wannan wa annal itikafa la sawma fihi, me yake karantar da mu? Ya gwada mana cewa itikafi ba shi da sharaɗin sai an haɗa shi da azumi. Inda a ce itikafi baya inganta sai an haɗa da azumi, babu shakka da annabi zai ce a'a, ka yi alkawarin za ka yi itikafi na dare guda sai ka haɗa da yini, kuma wannan yini sai ka yi azumi. Amma annabi kaga bai mar gyara ba, ya nuna mai la yushtaratu lahu haddun muayyan. Ibn Hajar ya ce baya ga cewar shi itikafi ba shi da sharaɗin sai an haɗa da azumi, sannan kuma ba shi da iyaka. Itikafi ba shi da iyaka. Kaga baka da iko ka ce ai itikafi ba zai inganta ba sai an yi na yini da dare, baka da wannan iko, domin da a ce yana da iyaka da manzon Allah ya bayyana. Haka in ka dubi Umdatul Qari, sharhin al-Imam al-Aini, mujallad na 11, shafin 156, sharhin wannan babin, ya ce fadalla ala anna sawma laysa bi shartin lil i'tikafi. Wannan hadisin ya nuna cewar azumi ba sharadi ba ne na itikafi. Al-Imam Shawkani a littafin Nailul Awtar yana mujallar 8 shafi na 386 ya ce kuma babban abin da hadisin yake karantar da mu, dalilun ala annahu yajibu al-wafa'u bin nuzur min al-kafiri mata aslama.
Lokacin da Sayyidina Umar ya wannan alkawarin yana kafiri bai musulunta ba. Amma yanzu da ya musulunta yake ce ma annabi ga irin alkawarin da na yi, sai manzo Allah ya ce ka je ka cika. Kaga ya gwada inda kafiri zai yi alkawari ma Allah yana kafirci, idan ya musulunta wannan alkawarin daɗa ƙarfi yayi ba warwarewa ba. Saboda ka sai ya cika wannan alkawari da ya ma Allah in dai bai saba ma ka'ida ta musulunci ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.